Mutum ne yake azumi sai ya wanke wa yarinya karama kashi har da wurin fitsarinta ya wanke mata. Malam, azumin sa yana nan?
Insha Allah azumin sa bai bashi ba.
Sai tambaya ta biyu ta, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Ce Allah ya saka wa malam da aljanna da mu gaba ɗaya. Shin malam, auren mutu'a ya halatta musulunci?
Bai halatta ba.
Allahu akbar. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka malam da alkhairi. Bayan haka, don Allah malam, ina son a yi min bayani. Shin menene kiyayya a musulunci kuma menene hukuncinta a shari'ar musulunci? Assalamu alaikum.
Sai je gaban malami. Ya yi tambaya gaban malami. Sai a masa bayani.
Na'am.
Waɗannan tambayoyi duk da aka karanta su, galibi in kuna lura tambayoyi ne waɗanda ba su dace ma a rubuta su ba. Misali shine mutumin da ya ce me ya kiyayya kuma me ya hukuncinsa. Babu takaitacciyar amsar da zaka bayar wadda zaka gamsar da wannan mutumin. Domin amsar da za ta gamsar da shi amsa ce wadda ya kamata ta zama muhadara. Muhadara akan abin da ake cewa kiyayya, ga nau'ukanta, ga hukuncinta, ga abin da yake nema kenan. Alhali kuma tambaya ce wadda ake a yanzu takaitacciya, a baka amsa takaitacce. Ko misali mutumin da ya tambaya akan auren mut'a, auren wucin gadi, me hikimar wannan tambaya? Babu wata hikima a ciki. Don Allah in za mu yi tambaya, mu yi tambaya abin da lallai muna son mu samu karuwa a kai. Na'am, babu mamaki kana son ka samu karuwa ne akan auren mut'a. Idan kana son ka samu cikakken bayani akan auren mut'a, tunda wanda ya tambayan da jin tambayan ka san an yi ta ne saboda akwai muhawara a tsakanin Shi'a da Sunna. Shi'a tana halatta auren mut'a, Sunna ba ta halattawa. Kaga in kana son ka samu gamsasshen bayani sai ka je gaban malami tukuna ka zauna, ya karantar da kai abin da ake cewa mut'a a sunna, ga kuma dalilan Shi'a, ga hujjojin da ya sa malaman sunna suka ce haramun ne. A nan ne zaka gamsu. Ba amsar da za a baka a cikin sekon 5 ko 10 ba, ba zai gamsar da kai ba.
Na'am. Assalamu alaikum malam, da fatan malam yana lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, malam, wai kamar yadda aka ce idan namiji ce idan ya saki matarsa to kamar ya saki mahaifiyarsa, to malam an ce babu auren a tsakaninsu, ya gaskiya al'amari?
Babu shakka haka ne. Wanda ya ce tarawa da iyalinsa kamar tarawa da uwarsa ne, wanda duk ya faɗi wannan kalma ya yi zihari. Don haka kafin ya tara da ita ko sai ya yi azumi kwana 60 ko ya ciyar da talakawa 60, sai ya yi kafara. A duba fatawar lajnati da'ima a mujallar na 20 shafi na 264 za a ga bayanin wasu wa. Na.
Assalamu alaikum malam, ko kana da masaniya abin wuya ko zobe na gol da mata ke sanyawa ana cire masa zakka? Idan ana cirewa to shin sai ta kai nisabi?
Eh, ƙwarai. Babu shakka gold na zobe ko sarkan wuya duk ana musu zakka in sun kai gram 20, 20 grams. In aka gwada nauyin zinarin ya kai gram 20, ba darajar zinarin ba, kowane irin zinari. Don ka san zinari yana da daraja daraja ko?
Na'am.
Kowane irin zinari kawai in dai ya kai gram 20 to ya kai nisabi. Don haka za a duba kuɗin wannan zinarin, sai a tara zinarin da ɗan kunnen da zobe da sarkan wuyan duka, sai a haɗa su sai a musu kuɗi. Wannan zinari gaba ɗaya kuɗinsa nawa? Ya kai miliyan 1. To in ya kai miliyan 1 sai a kasa 40 a ba da ɗaya, shine 25,000 na wannan in dai miliyan 1 ne.
Na'am.
Na.
Sai ta biyu yake cewa malam, kayi magana game da cire sha'awa da hannu ga wanda bai yi aure ba. To idan matan mutum ne fa a lokacin take haila kuma yana sai suka yi wannan?
Babu shakka an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake halalta ga miji idan matarsa tana haila. Annabi ya ce isna'u kullu shay'in illa nikah.
Ku yi kowane abu na wasa ta fidda sha'awa tsakaninku da matanku a lokacin da suke haila, in dai ba tarawa ne da su za ku yi ba. Kuma Masruq, wani tabi'i, ya tambayi Aisha, Allah ya kara mata yarda, ya ce mata in mace na haila menene ya kamata kuma menene bai kamata ba ta wajen cire sha'awa da ita? Aisha ta ce kullu shay'in illa al-farj, wato komai ya halatta ga mutum tattare da matarsa in banda al'aurarta. In mace na haila daidai ne miji yayi wasa da ita da kowane sashi na jikinta in dai bai kai ga yin jima'i da ita ba. Kuma haka wannan babu shakka daidai ne.
Tambaya ta gaske, assalamu alaikum malam. Malam, ni dai to kuma shi dai baya da lafiya cikin watan azumi, kuma ya daure ina ta yin azumin. Malam, don Allah haka da na yayi daidai ko dole kira aje azumi?
Eh, tun da har ya iya kai azumin ya nuna cewa rashin lafiyan bai tsananta ba. Ai abin da malaman sunna suka ce, rashin lafiyan da ya zama in mutum ya kai shi zai cutu, matuƙar ya kai shi, ko da ya yi haƙuri ya iya kai azumin, amma azumin zai iya kara masa rashin lafiya, to ba daidai ba ne ya wannan azumi. Ka duba al-majmu' littafin al-Imam an-Nawawi a mujallar na 6 shafi na 263.
Tambaya ta gaba ce, malam, muna maka sanda zuwa. Ce malam, ka yi mana fatawa game da sada zumunci har da amfanin da mai sada zumunci zai samu. To malam, a nan ni dai ba ni da kuɗin zuwa garinmu kullum kullum don yanayin rayuwa. Har ma dangogina a ƙauye sukan ce mani dan babana da mamana sun rasu shi yasa nake yanke zumunci da su. Malam, wallahi a halin gaskiya ba ni da kuɗin zuwa, ni kuma ina son zuwa ƙwarai da gaske. Don Allah ka taimake ni, me ya kamata yi musu?
Da kuɗi ko
Me ya kamata yi musu a wannan al'amari?
Ya yi ƙoƙari ya je. Sun babu shakka kuma zumunci din a musulunci, babu shakka zumunci a musulunci dole sai ka haɗa shi da kyauta. Wannan wajibi ne mutane su sani. Akwai wata kalma da Hausawa ke faɗa kuma kalmar ta saba wa shari'a, wai cewa zumunci a kafa yake. So tana iya ma'ana hakika tunda ana nufin ba wai sai ka hau mota ba ko? Kana iya buga sawayenka ka kama hanya ka tafi ƙauyenku. Amma in ana nufin cewa za ka iya zumunci ba ka yi kyauta ba, to wannan ba gaskiya ba ne. Ka duba Fathul Bari sharhan hadisi na 5991. Duk wanda ya tafi zumunci ya kamata ya kai wani abu na kyauta komi kankantarsa. Kuma tun da Allah ya wajabta sada zumunci a kanmu, Allah ya san cewa za mu iya yi. Ba a ce ka tafi kowane mako ko bayan kowane wata ko bayan kowane shekara ba, amma dai ka yi ƙoƙari ka ga cewa kana zuwa sada zumuncin a ko da jifa-jifa ne, kuma ko da baka kai wani abu mai yawa ba, ya zan dai an dai tafi da wani abu na kyauta ko mai kankancinsa, ko da tsaraba ce ka kai nan ma ka yi kyauta ɗin. Allah shi samu gani.
Tambaya ta gaske cewa malam, ina yi wa malami na da sarakunai na da kuso don ina da raunin imani. Shine wani daga da bai fahimci al'amarin durƙuso ba, wai yana kafirta ni yana saboda durƙusan da nake yi. Wallahi wani lokaci ma yakan ce mani durƙuso shirka ne ga Allah. Malam, ni dai ban yarda ba, menene gaskiya al'amarin?
Wannan mutum wato da ya gane tambayarsa da ya je gaban lauya da zai gaya masa maganarsa ba ta da ma'ana. Bari gaya muku, ya ce shi yana da raunin imani, ya ce kuma wani yana kafirta shi. To ina laifin shi? Yana da raunin imani wani ya kafirta shi, ai ya aje magana inda ta dace ko? Babu shakka durkuso sunkuyo haramun ne a musulunci daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan mutumin da ya iya halaltawa don kayi durkusan baka kafirta ba, amma in ka ce halal ne a yi durkuso ka kafirta. Ka duba majmu'u fatawa na Sheikhul Islam a mujallar na farko shafi na 362. Karanta.
Mana na gaba.
Shi malam, shi ya halarta a yi jam'i a lokaci guda a masallaci ɗaya, wasu na sallar asham, wasu na sallar isha'i? Muna neman ƙarin bayani.
Akwai muhawara da malaman sunna suka yi akan maimaita jam'i a masallaci. Hakikatan mafi dacewa shine barinsa. Akwai littafi musamman da aka rubuta a kai, sunan shi Ilamul Abid bi hukmi tikrarin jama'a.
Na'am.
Littafi ne guda akan hukuncin bayan liman yayi sallah wani ya zo ya sake wata jam'i, wani jam'i. Ba wai ana cewa sallar bata inganta ba ne, amma an saba ma sunnar Manzon Allah kuma an aikata makaruhi, bai dace a yi ba. In ana son ƙarin bayani a nemi littafin.
Na'am.
Ci gaba.
Tambaya ta gace, malam, wasu na cewa faɗin Ubangiji a wajen sunan Allah ba daidai ba ne, wasu kuma sun ce tun da kalmar Hausawa ce, Ubangiji suna nufin Allah ne mai reno, babu laifi. Me ya gaskiya al'amarin?
Gaskiya al'amari shine komai a musulunci yana ɗaukansa daidai ne sai in haramcinsa ya bayyana. To abin da ya rage shine a samu su Hausawan su bayyana abin da suke nufi da Ubangiji. Idan ya tabbata cewa ba suna ne na Allah ba, to lokacin da yake zama haramun a yi amfani da kalma. Amma idan ba a kai ga tabbatar da wannan ba, haramun ne kuma wani ya ce amfani da kalman ba shi da kyau. Allah shi samu gani.
Tambaya ta gaba ce, me hukuncin wanda ke ce ma dan uwansa musulmi jahili?
Ba yi da kyau, saboda Allah ya ce wala tanabazu bil alqab, bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Jifan musulmi da kalmar jahilci kamar jifansa ne da kalma na fasikanci, haramun ne, bai kamata ba. Karanta na gaba.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina tambaya akan tsawaitawa a cikin ruku'i na ƙarshe a cikin sallah. Shin akwai wani hadisi akan wannan ko babu? Ina neman ƙarin bayani.
Mutane da yawa suna yi, wasu ma har limamai. Za ka ga sujjadan ƙarshe sukan sa ta yi tsawo fiye da sauran sujjada, musamman sujjada bid'a ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallam baya bambanta wata sujjada daga wata sujjada ko wani ruku'i daga wani ruku'i. Sallarsa ɗaya take. Ka duba Irshadu Salikin shafi na 124, don haka bid'a ne.
Allahu akbar.
Karanta na gaba.
Tambaya ta gaba ce cewa malam, shin akwai wani hadisi da ya ce bayan tahiyar farko idan za a miƙe tsaye a dunkule yatsu a miƙe a kansu a maimakon a shimfiɗa su, a shimfiɗa tafin hannu a tashi?
Wannan ma tambayar sa tana buƙatar muhadara ne. Zan ba shi shawara ya je ga malamai, gaban malamai su mar bayanin hujjojin kowaɗanne, da masu cewa shimfiɗa hannu ake yi a tashi, wasu kuma suke dunkulawa ake, wanne ya fi inganta? Wannan zuwa gaban malami ya fi, ba takaitacciyar amsa ne za ta gamsar ba.
To tambaya ta ƙarshe a yanzu, a yau sai kuma gobe insha Allah, ita ce shi na hukunci wanda yake amsa suna Ahlus sunna amma kuma baya aikata wasu ayyuka na wayannan harkoki, musamman a cikin sana'arsa ya da sauransu?
Ya yi daidai. Ya yi daidai. Wato yana amsa sunan Ahlus sunna amma kuma ana samun sa yana kuskure ko?
Eh.
Annabi ne ya ce kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Duk yan adam masu kuskure ne. Mafi alheri daga cikin yan adam kawai su ne waɗanda suke yawaita tuba. Don haka don an ce wane yana cikin Ahlus sunna, kar kai tamanin zaka ga annabi. Zaka ga mai ƙoƙarin koyi da sunna, amma kuma ba za a kasa samun inda ya gaza ba. Idan aka samu inda ya gaza, wajibinka shine kai masa nasiha billati hiya ahsan. Idan Allah ya nufe shi da gyarawa, ka samu lada.